Abin da ake buƙata, fawwala al'amarin mu Allah, ci gaba da addu'a, ci gaba da addu'a. Magabata sun roƙi Allah, Allah ya amsa musu. Sai bayan shekaru Allah subhanahu wataala ya biya musu bukatan. Ba mamaki yanzu ka roƙi Allah, in an biya maka bukatan a yanzu da zama maka damuwa, sai Allah ya bar maka zuwa wani lokaci. Da dama haka ya faru daga magabata. Ɗauki manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya amsa masa cewa dai ci Farisa da Rum, amma a zamaninsa bai gani ba. Zamanin sai na Bakar ba a buɗe su ba, sai zamanin sai na Umar. Kaga manzo Allah ya yaƙinin cewa Allah ya amsa masa, Allah zai biya masa bukatan, amma ba lalle sai a lokacin da shi manzon Allah yake nufi, sai lokacin da Allah yake nufi, domin shi Allah ba a tirsasa shi. Ya kamata mu fahimci wannan. Kai dai naka shine yi addu'a, kuma ka bi ƙa'idodin yin addu'a din, wanda Wahabul Qahtani ya kawo a takeice, ce ƙa'idodin karɓan addu'a wajen guda 24, wanda mun karanta a nan masallacin a shekarun baya. Mun karanto wa'innan abubuwa guda 24, qualities ɗin wanda idan ka cika, Allah subhanahu wata'ala zai biya maka bukatanka, Allah zai karɓi addu'anka. Na farko akwai an yabda adda'i bi tahmidillah, mai addu'a ya fara gode ma Allah, sannan ya yabi Allah, sannan ya yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya iya bakin ƙoƙari kafin ya addu'a din, abin da yake ci halas, abin da yake sanyawa halas, abin da yake sha halas. Sannan ya iya bakin ƙoƙari wajen kirdadon lokacin karɓan addu'a. Akwai lokacin da ake karɓan addu'a, in ka dace da wannan lokutan, Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'anka, kaman bayan kiran sallah kafin a yi iqama, ba sai an yi iqama ba ko kuma ana iqama. Don da dama da ga wasu a lokacin da ake iqama, a lokacin da ga mutum a cikin sauna ya daga hannu yana addu'a. A wannan lokacin ba lokacin yin addu'a ba ne, lokacin yin iqama ne. Abinda ake buƙata lokacin da ake iqama, ka rinka bin abinda wanda yake iqaman yake faɗi. Amma lokacin addu'a shine bayan kiran sallah. In ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa wa manzon Allah alwasila, to yanzu kai ma sai ka shigar da addu'anka tun daga wannan lokacin, ka ci gaba da addu'anka har lokacin da za a zo a fara iqama. Ana fara iqama, to sai ka sauke hannunka. Bayan addu'a a lokacin da ake iqama, bayan addu'a bayan an gama iqama. Sannan lokacin da zakara ya cara, manzo Allah ya ce mala'iku ya gani, ku roki Allah falalansa da rahamansa. Sai lokacin da jaki ya kuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roki Allah, Allah ya tsare ku daga sharrin shedan, don shi jaki shedan ya gani. In kaga shedan yayi kuka, ayin kaga jaki yayi kuka, shedan ya gani. Wa'innan lokuta da wasu daga cikin lokuta, kamar lokacin da ake ruwan sama, Allah yana karɓan addu'a. Lokacin da sulusun dare je na ƙarshe, 1 over 3, kashi ɗaya na ƙarshe ɗin, Allah yana karɓan addu'a. Lokacin da mai azumi yake azumi, Allah yana karɓan addu'a. Lokacin da ka zo za ka yi buɗe baki, Allah yana karɓan addu'a a wannan lokacin. Wa'innan lokutan suna daga cikin kaɗan daga cikin lokutan da ake karɓan addu'a. Sannan akwai wanda idan sun yi addu'a ake karɓa kai tsaye, shine addu'an iyaye in sun yi ma ɗansu. In iyaye, in kana da baba, damuwa ya lulluɓe ka, je ka ce, "Baba, yi min addu'a, ina da damuwa." In kana da mahaifiya, ka je ka ce taimaka addu'a, Allah yana karɓan addu'anta. Wa'innan suna daga cikin lokuta da ake karɓa addu'a, da wa'inda kuma in sun yi addu'a, Allah subhanahu wataala yana karɓan addu'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Faltamisuha," ku nemi wannan lokaci din, akhir sa'atin ba'da salatil asr, ƙarshen lokacin sallar asar. Wannan lokacin ana karɓan addu'a ranar Juma'a, ƙarshen lokaci na sallar asar, dab da faɗuwar rana, rana ya kusan faɗuwa, ana karɓan addu'a.
Sai sa magabata ga ranar Juma'a to suna amfani da wannan lokacin wajen me? Wajen roƙon Allah. Akwai addu'o'in da sun game komai da komai. Wannan manzo Allah ya karanta a cikin hadisai ingantattu. Wani lokaci manzo Allah ya ce, Allahumma inni as'aluka khairan ma alimtu minhu ma lam a'lam. Ya Allah, ina roƙonka alkhairi wanda na sani da wanda ma ban sani ba. Ya Allah, ina roƙonka tsare ni sharri wanda na sani da wanda ban sani ba. Kaga inda za ka yi wannan addu'an zalla, ya gama komai da komai, ba sai ka ce Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. A'a, wannan addu'a ya gama komai da komai. Wani lokaci kuma manzo Allah ka ce, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya mai juya zuciya, ka tabbatar da zuciya na akan addininka. Kuma wannan abun shi ya bi tsada, musamman a wannan lokacin da muke rayuwa. In Allah bai tabbatar da zuciyanka akan imani ba ko akan addinin musulunci, sai kaga damuwa ɗan kaɗan ya sa ka bar musulunci. Amma in Allah ya karɓi addu'anka, sai kaga dukkan matsaloli, dukkan bala'i, dukkan wasu jarabawa, sai ga ka iya jure su, saboda Allah ya tabbatar da zuciyanka akan addini. Manzo Allah aksari mafiya yawa, manzo Allah in yesu jara ya ce, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Manzo Allah ya ce zuciyan bayi gaba ɗaya yana juyawa ne tsakanin yatsun Allah guda biyu. Allah yakan juya yanda ya ga dama. Sai ga mutumin banza amma ya shiryu, sai ga mutumin kirki Allah ya juya zuciyan ya zama mutumin banza. Allah shi kare mu. Na'am, aljum'atu fi masjidil jami'. Ana yin juma'a ne a masallatin jama'a da yawa da suke taruwa, ba a masallatai da jama'a yan kaɗan ba. A anguwanni idan akwai masallatayya wa'inda jama'a yan kaɗan kaɗan suke zuwa su yi sallah, to an fi son a buɗe juma'a ko a yi sallan juma'a ko a kafa masallacin juma'a wajen da matattara ne na jama'a, kowa da ya zo wannan masallacin a cika masallacin. A zamanin manzon Allah haka ake yi. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake yi. Ba ka ga masallaci ɗan ƙaramin masallaci ka ga mutane ba su wuce mutane 40 ko mutane 30, ka ga wani masallaci kuma a can mutane ba su wuce mutane 20 ba, a ce shi ba masallacin juma'a ne, kamar yadda yanzu yake faruwa. Da daman mu irin wayannan abubuwa yana faruwa a wannan zamanin, da aka ga masallatayen juma'a sun yi yawa. Wasu masallatayen juma'a ba cika su ake yi ba, wasu masallatayen juma'a ba kuma an gina su don komai ba ne sai don neman kujeran aikin haji ko don neman shinkafan gwamnati. Da ga mafiya a buɗe juma'a nan, a buɗe juma'a can, a buɗe, da ga juma'o'i yayi yawa. Kuma ba wai idan an buɗe masallacin juma'a babba guda ɗaya bai wadatar ba ne, da ka samu a wasu guraren ya wadatar. Amma da ka iya samu masallacin juma'a ƙananu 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 an bubbuɗe da yawa. A wannan yana ga cikin abin tsoro ga ƙarshen zamani. Masallatai zai zama abin alfahari, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a ƙarshen zamani mutane za su rinka alfahari da masallatayya. Kuma koda ba mu zo ba dai kam, da alamun an yi kusan zuwa, kowa daga yana alfahari da masallatai. Manzon Allah ce alkiyama ba dai tsaya ba sai mutane suna alfahari da masallatai. Kaji mutane na cewa masallacinmu ya fi naku cika, wani shi ma ce ai masallacinmu ya fi naku gyaruwa, ai masallacinmu ya fi kaza. Kaga ana alfahari. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a karantarwa addinin musulunci. Ana gina masallatayen juma'a ne da yawa a yanda mutane suke buƙata, ba ya zama abin alfahari ba, ba ya zama an maida abin matsayin ƙungiyanci ba. A ce wane ya buɗe juma'a, ni ma sai na buɗe. Wane juma'a kaza ke da shi, ni ma juma'a kaza nake da shi. Ƙungiyar mu tana da juma'a kaza, wancan ƙungiyar ma tana da juma'a kaza. Wannan ya zama alfahari, ya zama ba dan Allah ba. Ya kamata mu fahimci wannan. Kar a duniya mu rayu ya kasance mun watsar da aikinmu, don duk aikin da aka yi shi ba don Allah ba ya zama aikin banza. Ya kamata mu fahimci wannan. Shi mai imani ba a san shi da alfahari ba.
Shi mai imani ba a san shi da yin abu ya gwada wa mutane ba. In mutane sun gani ya rage musu, in sun yabe shi, shi dai makasudinsa shine ya samu yaddan Allah subhanahu wataala. An Aisha ta qalat, an karɓo hadisi da gurin Aisha, ta ce kanan nasu ya ta'abbuna yawmal juma'ati min manazilihim wal awali. Mutane sun kasance suna tafiya masallatayyan juma'a tun daga gidajensu har zuwa gurare masu nisa. Wa an Zuhuri, an karbo asar daga gurin Imamu Zuhuri, anna ahla Dhul Hulaifa, mutane angon Dhul Hulaifa, kanu yajtami'una ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna sallan juma'a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zalika ala masirati sittati amyalin min al-madina. Hakan yakan kasance daga Dhul Hulaifa zuwa masallacin manzon Allah ya kai mil 6. Bi ma'ana suna tasowa daga gurarrakin su, duk da a zamanin manzon Allah da su iya ce a buɗe musu juma'a din a anguwan, amma suna tasowa daga anguwansu zuwa masallacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan yana gwada mana me? Akwai ƙarancin masallacin juma'a a zamanin manzon Allah. Ba ana ce idan an buɗe masallacin juma'a da yawa an aikata ran ba ne, amma a ringa yi a gurin da suka dace, ba a gurin da zai zama alfahari ba. A ce ƙungiyan wane ya buɗe masallacin juma'a, shi ma wane ya ce ko da gurin bai cancanta ba sai ya buɗe juma'a. Wannan ya zan ba an yi don Allah ba ne, an yi don wani abu ne na daban. Don haka mu ringa kiyaye irin wayannan abubuwa. Duk abin da za mu yi shi, mu yi rinka yin sa don Allah. Kare kasance wane ya buɗe juma'a, ƙungiya kaza sun buɗe juma'a, ni ma ƙungiya na ce a gurin ma sai an buɗe juma'a. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a karantarwa addinin musulunci. Wani Ata bin Abi Rabah, an karɓa sai gurin Ata bin Abi Rabah, qala, ya ce kana ahlu Mina yahduruna aljuma'ata bi Makka. Mutanen Mina suna halartar juma'a suna zuwa juma'a a Makka. Qala Hafiz bil Talkhis, Imam al-Hafiz bin Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin Talkhisul Khabir a mujalladi na 2 shafi na 55 ce lam yunqal anna nabi sallam azina li ahadin fi iqamatul juma'ati fi shay'in min masajidil Madina. Yace ba a taba samu ba cewa manzon Allah ya izini ma wani ya tsaye da juma'a a ɗaya daga cikin masallacin da yake garin Madina sai a masallacin shi, wala fil qural lati qurbaha. Sannan manzon Allah bai taba izini ma wani a garin da yake a zamanin manzon Allah ya ce ya buɗe juma'a wannan gurin ba, sai dai ya zo Madina. Menene hikiman? Saboda al'umma su kasance sun taru a waje guda. Shine amfanin me? Amfanin buɗe juma'a. Me yasa juma'a a lokacin manzon Allah bai yawa ba? Duk da a zamanin al'umma ba su da yawa sosai kamar yadda muke da shi da yawa, amma manzon Allah duk da dai akwai waɗanda suna tasowa daga guri mai nisa, manzon Allah bai musu izinin da su buɗe juma'a daga gurin ba, su doze garin Makka ko garin Madina su yi sallan juma'a, saboda a samu taruwan al'umma. Ba wai a buɗe masallatiya kaga can mutane 40, can mutane 50, wani mutane 100 ba. A'a, in akwai matattaran da zai haɗa mutane da yawa, to a buɗe musu juma'a guda ɗaya, su tabbatar da juma'a guda ɗaya su rinka haɗuwa, ya fi falala, ya fi fa'ida akan buɗe masallatiya da yawa. Wannan shine abin da mafiya yawan malamai suka tafi akai tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zamanin sahabbai har zuwa zamanin tabi'ai. Insha Allah a nan dan sai abin da na faɗa ne daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladan shi. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, Allah subhanahu wataala kadara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قاهر يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.